Ne dangane da abin da ya shafi wajabcin gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa ga ni'imar da Allah ya wa bawa. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana ni'imomi daban-daban, ni'imomin da ba ma iya ƙididdige su, ba ma iya lisahe su, kuma ba ma iya ainihin waton lisahe abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana ni'imomi. Don haka ba abin da an wajibi irin mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wa'annan ni'imomi da ya mana. Su ne sakamako, su ne abin da Allah ta'ala yake jira daga wurinmu. Duk lokacin da ya mana ni'ima, watan sakamakon da za mu saka ma Ubangiji da shi shine mu gode masa akan wa'annan ni'imomi da ya mana. Ya ku bayan Allah musulmi, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, kuma lalle ku sani shine ya faɗa a cikin littafinsa saukakke, yana cewa: ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wannan da ya halicce ku daga rayuwa guda, ya halitta ma wannan rayuwa matatta, daga wannan rayuwar guda biyu na mata da miji, annabin Allah Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu da matarsa. Daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya watsa wato ainihin halittunsa, ya watsa ainihin mutane maza da mata, suka ci da ainihin yaɗuwa har suka cika duniya. Ku ji tsoron Allah wannan da ake gama ku da shi a cikin al'amuranku. Ana gama ka da Allah, wane yi kaza don Allah, ka bar kaza don Allah. To wannan da ake gama ka da shi, ka ji tsoronsa ya kai bawan Allah, ka kiyaye dokokinsa. Wal arham, kuma ku ji tsoron zumunta. Zumunta abu ce mai kima, mai daraja, ku kiyaye ta, ku kiyaye mutuncinta. Lalle ku sani Ubangiji ya kasance mai kiyo ne akan ku. Yana faɗa a cikin littafinsa cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi. Kowace rayuwa ta yi dubi, ta yi kallo, ta sa madubi mai hangen nesa da kusa, ta kallaci abin da ta gabatar saboda gobe, ba gobe Asabar ba, gobe alkiyama. Kowace irin rayuwa ta yi kallo, ta yi dubi, mi ta tanada, mi ta aje, mi ta aikata saboda abin da zai amfane ta gobe alkiyama. Haƙiƙa ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Lalle Allah mai ba ku labari ne gobe alkiyama dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle ni'imar da Allah ya yi akan mu la tu'addu, ba ta iya lisahuwa, wala tuhsa, kuma ba ta iya ƙididdiguwa, ba za a ƙididdige ta ba. Ni muna cikin ni'imomin Ubangiji subhanahu wata'ala ba dare ba rana. Ya ba mu lafiya, ya ba mu kyaututtuka daban-daban, ya muna baiwa daban-daban, ya shiryar da mu akan tafarkin wannan addini na musulunci, ya sanya mu cikin al'umma Annabi Muhammad, ya raya mu rayuwa ta addini, ya muna ni'imomi daban-daban. Shin ko za mu kasance cikin masu godiya gare shi, ya ku bayan Allah? Za mu kasance masu godiya ga ni'imar da Allah ya yi muna? Har fa saboda ni'imar da Allah ya yi muna, Allah yake cewa a cikin littafin sa: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ko da za ku so ku lillisahe ko ku kididdige ni'imomin da Allah ya muku, Allah ya ce la tuhsuha, ba ku iya lisahewa. Ya ku bayan Allah, to wanda ya muku wannan ni'ima yana kiran ku zuwa ku ga ainihin gode masa. Godiyan nan kuma ba ta baki bace kawai, godiya ce da za a yi ga baki, kuma a yi daga bagabai, kuma a yi da zuciya, kuma a yi da aiki, kuma a sa wannan ni'imar da Allah ya maka, ka gode ma Allah akan wannan ni'imar da Allah ya maka. Ya kai bawan Allah, ka sani lalle ita godiya ita ce mafi alkhairin abincin waɗanda Allah ya wa arziki. Waɗanda Allah ya wa arzikin gobe alkiyama, to godiyar Allah ita ce abincinsu, don ba su hau kowane irin mataki ba, ba su hau kowane irin matsayi ba wanda ya kai koli, sai ta hanyar yawan gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda yawan gode ma Allah shi ke sawa a hau kowane irin matsayi. Duk lokacin da Allah ya baka ni'ima, ka gode ma Allah, to Allah zai ƙara maka wannan ni'ima har sai ka kai mataki na ƙoli. Don hakan ga masu godiya sun samu mataki na ƙoli sakamakon kawai godiya da suke wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan ainihin ni'imar da ya musu. Ya ku bayan Allah, abin da ake nufi da godiya shine ka bayyanar da wata alama ta ni'imar da Ubangiji ya yi maka.
Wadda Allah ya wa bawa ya bayyanar da ita a zuciyarsa. Idan Allah ya baka lafiya, ya baka kwanciyar hankali, ya baka arziki, to a ga wannan asar, wannan alama a zuciyarka shine imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kuma za a ganta ga harshe, a ga kana yawan gode wa Allah a kowane lokaci. Duk lokacin da ka buɗe baki, za ka gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya maka. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya yi min ni'ima, Allah ya yi min kaza, Allah ya bani lafiya, Allah ya bani arziki, Allah ya bani ƴaƴa, Allah ya bani ilimi, Allah ya bani kaza. Kowane lokaci a ji harshenka yana gode wa Allah subhanahu wataala akan ni'imar da Allah ya maka. Wannan shine alama da ake nuna cewa lalle wannan bawa ne mai gode ma Allah. Sannan kuma a ji kana yaba wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan ni'ima da Allah ya maka. Idan ga ainihin gaba gabai ne ake son a gane kana gode ma Allah, to kuma za a ga kai mutum ne mai yawan ibada, kana tsayar da abin da Allah ya farlanta maka a lokacin da kake ƙoƙari kuma wajen aiwatar da ayyuka na nafila saboda ƙara samun kusanta zuwa ga Allah. Wannan alama ce take nuna cewa lalle wannan bawa na mai yawan gode ma Allah. Ya ku bayin Allah, ku zama masu yawan gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya yi muku ƴar kaɗan. Idan ma kun kaga Allah ya yi maka ni'ima kaɗan, to ka gode ma Allah. Wannan gode da zaka wa Allah za ta wajabta ma Allah shi karan kansa ya ƙara maka ni'imar nan ta zama mai yawa. Ya ku bayin Allah, to idan dai an ce ka gode ma ni'ima ƴar kaɗan sai Allah ya ƙara maka, to ya za ka ce kenan idan ni'imar mai yawa ce? Kenan idan ka gode ma Allah, sai Allah ya ƙara maka kuma lunka maka wannan ni'ima. Don haka ya ku bayan Allah, ana son ku zama masu yawan gode ma Allah. Don haka a cikin bayan Allah akwai masu yawan gode ma Allah. Allah yana maraba da su, Allah yana godiya akan godiyar da suke masa, kuma Allah yana farin ciki da godiyar da suke wa Allah. Sannan daga cikin bayansa kuma akwai masu yawan kafirce ma Allah, akwai masu yawan butulci wa Allah, akwai masu yawan kushe ni'imar da Allah ya musu. Kullum aka bincike su, wane ya kasuwa? To mu dai wallahi ga nan sai dai a hankali. Ba lokacin da zaka ji ya buɗe baki ya gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya masa. Ya ku bayan Allah, lalle godiya ibada ce ga Allah. Lalle godiya, ya ku bayan Allah, shine ka zamo kana yawan yabo ga wanda yayi ma wannan ni'imar. Allah ya baka arziki, ka zamo duk lokacin da ka buɗe baki kana yabo wa Allah subhanahu wataala saboda wannan ni'imar da Allah ya maka. To kana cikin masu gode ma Allah. Allah ya sanya mu cikin masu gode ma Allah akan ni'imar da ya mana. Kuma ka sanya ni'imar nan da Allah ya maka wajen yi wa Allah da'a. Arziki ne Allah ya baka, to ka sanya wannan ni'ima wajen taimaka ma addinin Allah, ka sanya wannan ni'ima wajen taimaka ma bayan Allah, ka sanya wannan ni'ima, wannan arzikin wajen tausaya ma 'yan uwanka musulmi, ka sanya wannan arziki wajen cire damuwa da baƙin ciki daga sauran 'yan uwa waɗanda ba su da wannan matsayi irin naka. Allah ya gafarta mana. Wannan shine abin da mafi yawan malamai suka fassara ma'anar ainihin watan gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sanya mu cikin masu yawan gode ma Allah. Babu shakka, ya ku bayan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala wato yana son masu gode masa, har saboda son da yake musu da ainihin ƙaunar da yake musu, ya keɓance musu wata ni'ima, su kaɗai zai ba wannan ni'imar tsakanin bayunsa. Allah yana cewa: wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'din liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina. Allah ya ce: alaysa Allahu bi a'lam bishakirin. Allah ya ce kamar haka ne muka ainihin fitini sashen su akan sashi, don ɗaya su ce, shin yanzu wa'annan da Allah ya ba arziki, da Allah ya ba ni'ima, su ne Allah ya ba ni'ima tsakaninmu ya keɓance su kaɗai aka ba arziki? Allah ya ce ashe shin ba sani ba, Allah shi ne mafi sani dangane da waɗanda suke gode wa Allah? Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe su wa'ancan, ya jinjina musu, ya nuna matsayinsu saboda suna gode masa. Ya ku bayan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba mutane gida biyu: akwai masu yawan godiya ga Allah, akwai masu kafirce ma Allah. Shi ku Allah Tabaraka wa ta'ala mafi kyama, abin da ya kyama a duniya shine kafirci da masu kafirce ma ni'imar Allah. Kafirci, Allah baya son kafirci, kuma Allah baya son masu kafirce ma ni'imar da Allah ya musu. Don haka za ka gani a cikin Qur'ani, duk waɗanda Allah ya biyo da halakar da su da azabtar da su, a ƙarshe kafirce ma Allah sun fi akan ni'imar da Allah ya ba su.
Suna cikin ni'ima, suna cikin jin daɗi, a ƙarshe sai su kafirce mu Allah, sai Allah ya jaye wannan ni'imar tasu tashi. Abinda kuma zai biyo baya shine azaba da bala'i. Allah ya kare mu. To ya ku bayan Allah, mafi kyamar abinda Allah baya so shine kafirci da mutanen kafirci. Mafi soyuwar abinda Allah yake so shine masu godiya da kuma masu gode ma Allah. Allah yana son godiya, kuma Allah yana son masu gode ma Allah. Allah yana farin ciki da masu godiya, Allah yana farin ciki da a gode masa, kuma Allah yana farin ciki da masu gode masa. Allah ka sanya mu cikin masu gode masa. Gode wa Allah, ya ku bayan Allah. Allah yana cewa inna hadainahu sabil, lalle mu ne muka shirye da ɗan adam akan hanya, muka nuna mai tafarkin gaskiya, muka nuna mai addini, muka tsara shi ga ainihin rayuwa ta alƙur'ani, muka ce ga manzon da zai karantar da kai addini, ga wahayi Allah ya saukar, aka ɗora ka akan tsari mai kyau. Allah ce in ma shakiran, ko dai bawa ya zama mai gode ma Allah, bi ma'ana ya bi wannan tafarkin da Allah ya ɗora shi akai na ƙwarai, wa in ma kafura, ko ya zama cikin masu kafirce ma ni'imar Allah, ma'ana ya kafirce ma wannan tafarkin da Allah ta'ala ya ɗora shi akai. Allah ya sanya mu cikin masu biyar tafarkin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala so da yawa yake jarabtar bayonsa da abubuwa daban-daban na musibu da bala'uka, ba don komai ba kawai saboda ya hitar da mai godiya ga Allah, saboda ya ainihin bayyanar da wanda shi kowane lokaci yana yawan gode ma Allah, a cikin daɗi ko ba daɗi, a cikin damuwa ko farin ciki, shi yana tare da gode ma Allah. To sai Allah ya kawo jarrabawa don mi? Saboda ya bayyanar da wancan lalle mutum ne mai godiya. Domin shi mai godiya ko jarrabawa aka samu zai ce alhamdulillah, mun gode ma Allah, kuma muna neman Allah ya kawo mana sauƙi. Shi ko wanda ba mai godiya daga Allah ba, to babu abin da zai dinga yi illa fushi da Allah subhanahu wataala akan wannan jarrabawa da Allah ya masa. To Allah yana jarrata bayansa, ya ku bayan Allah, saboda Allah ya bayyanar da masu goyon gode ma Allah tabaraka wataala. Allah ya faɗi wannan akan halshen annabin Allah, Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam. Annabi Sulaiman ya kiraye Balkisu ta zo wurinsa, tana da wani gado wanda Allah ya ba mu labari, wannan gado ne mai girma mai matsayi, wanda ya ba Annabi Sulaiman labarin wannan gado ya ce walaha arshun azim, tana da wani irin katon gado, wani babban gado, wanda kenan wani irin gado ne wanda bai taba ganin sa a rayuwa ba. Bayan ya Annabi Sulaiman ya kira ta je wurin shi, sai ya yi ƙoƙarin a je a ɗauko mai wannan gadon, domin in an kawo wannan gadon yana son ya jarraba ta ya gane tana gane wannan gadon ne ko ba wannan gadon ne ba. Allah ya ba Annabi Sulaiman matsayi, Allah ya ba shi mulki, tsuntsaye da dabbobi da aljanu da mutane dukan suna da'a suna biyayya a gare shi. Annabi Sulaiman ya ce aje a ɗauko mai wannan gadon. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari, wa qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, wannan da Allah ya ba wani ilimi na littafi sai ce ana atika bihi qabla an yarudda ilayka tarfuk, zan zo maka in ɗauko maka wannan garan gabanin ka kibta, gabanin idon kai dawo gare ka, zan ka maka wannan garan. Yana ko kibtawa sai ya ga wannan garan na Bilkisu a gabansa. Har Allah ya bashi iko ya ɗauko wannan garan ya kawo mu Annabi Sulaiman a gabansa. Kaga wannan ba karaman ni'ima ce ba. Ka buƙaci abu nan take a kawo maka shi lokacin da ka kibta kamin ka buɗe idanunka, wannan ba karaman ni'ima ce ba, wannan ba ƙaramin matsayi ne ba, wannan ba ƙaramin girma ne ba da Allah ya ba Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam. Lokacin da ya ga wannan, falamma ra'ahu mustaqarran indahu, lokacin da ya ga wannan gadan tabbaci a gabansa, qala sai ya ce hadha min fadli rabbi. Kaga kai tsaye sai ya mayar da al'amarin ga Allah. Wannan shine godiyar Allah. Allah ya baka arziki, riba ta zo, kai lisahi, sai ka ce alhamdulillah, wannan falala Ubangiji ce. Kar ka ce a ni kan na san wallahi in ba ni dubara gaba ni dore bai wasu hanyoyi da riba gaban samun ta. Kaga wannan baka mai da al'amuran ga Allah ba. Sai ce ya Allah, wannan falala ce ta Ubangiji na, kuma Allah ya bani wannan falala ce, ya bani wannan matsayi, ya bani wannan girma, liyabluwani, saboda ya jarrabe ni. Wallahi duk abin da Allah ya baka, ka kaddarta a cikin rayuwarka Allah ya baka ne don ya jarrabe ka. Jarrabawa ce Allah ya baka, zaka ci ta, to kai ƙoƙari ka ci ta. Idan mulki Allah ya baka, ana saiwa ne saiwa ne ka kai kana kai, to Allah ya baka mulkin nan don ya jarrabe ka. Kai ƙoƙari ka ci wannan jarrabawa. Idan arziki ne Allah ya baka, to kar ka ɗauka an baka ne kawai don ka hole, wallahi jarrabawa ce Allah ya baka.
Annabi Suleiman ya ce wannan mulkin da Allah ya bani, ya bani wannan matsayi, lalle ya bani ne saboda ya jarrabe ni. A ashkur, zan gode ma Allah akan ni'imar nan da Allah ya bani, am akfur, ko in kafirce ma Allah. Wa man shakara, duk wanda ya gode ma Allah a bisa ga ni'imar da Allah ya masa, fa inna ma yashkuru li nafsihi, abin sani tabbas ya gode ma kansa ne, domin alkhairin godiyar da amfanin godiyar zai koma ne wurinsa. Wa man kafara, shi ko wanda ya kafirce ma ni'imar da Allah ya masa, fa inna rabbi, lalle Ubangiji, ganiyun, mawadaci ne, karimun, ko mai karimci ne. Ashe kun ga wannan yana nuna so da yawa Allah zai jarrabi bayansa saboda kawai ya fitar da mai gode ma Allah. Jarraba nan ta kowane ɓangare kuma Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa kowace iri. Allah tabaraka ta'ala yana yarda da aikin masu godiya kuma yana son godiya. Don haka ya faɗa cewa wa in takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum. In kun kafirce ma Allah, lalle Allah mawadaci ne game da ku, ma'ana yana da bayunsa da suke bauta masa. Wala yarda li ibadihi al-kufr, amma Allah bai yarda ma bayan su yi kafirci ba. Allah baya san bayan Allah su yi kafirci. Wa in tashkuru, in ko kuka gode ma Allah, yardahu lakum, Allah zai ƙara yarda da ku. Kenan Allah yana yarda, yana ƙara yarda da bayunsa da suke gode masa. Allah yana son bayu masu gode masa, kuma yana ƙara yarda da bayun da suke gode masa. Don haka ya kai bawan Allah, ka zama mai yawan gode ma Allah sai ka samu yarda Allah. Ka zama mai yawan gode ma Allah sai ka samu amincin Allah. Idan kuma Allah ya yarda da kai, babu shakka ka riga ka wuce wurin, domin Allah zai baka kariya, Allah zai baka tsari, Allah zai mai ma gatanci, Allah zai ma dukkan abin da ya kamata a wa ɗan adam ya zauna lahiya a duniya saboda yadda Allah ya maka. To godiya tana daga cikin abin da ke sawar Allah ya dada bawa. Allah tabaraka ta'ala ya sifanta masu gode masa da cewa saboda matsayin godiya da girman godiya, ‘yan kaɗan ne daga cikin ban suke gode ma Allah. To ka zama cikin ‘yan kaɗan ɗin nan, ka zama cikin waɗanda Allah ya yi ya ce ‘yan kaɗan ne suke gode masa. Allah yana cewa i'malu ala Dawud shukra, ku yi aiki ya ku ‘ya'yan gidan annabi Dawud, wa qalilun min ibadi shakur. Allah ya ce ‘yan kaɗan ne daga cikin bayuna suke gode mini. To tunda ku ‘yan kaɗan ne, Allah ya ba mu labarin ‘yan kaɗan ne masu gode ma Allah, to ka yi ƙoƙari ka zama cikin bayan Allah ‘yan kaɗan masu yawan gode ma Allah. Allah ya gafarta mana. Allah tabaraka ta'ala ya yi yabo ga farkon manzanni da Allah ya fara aikowa a doron ƙasa, ya yabe shi, ya jinjina masa saboda yawan gode ma Allah da yake yi. Wani annabi ne, wani manzo ne? Shine manzan Allah, manzan Allah annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Annabin Allah annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya yabe shi, Allah ya jinjina masa, Allah ya ainihin watan kambama shi saboda yawan gode wa Allah da yake yi. Yana cikin matsala, yana cikin bala'i, ko ina ya yi kira, ya kira da rana, ya kira da daddare, ya kira asirce, ya kira bayyane, inda aka duke shi, inda aka buge shi, inda aka musguna masa, inda aka ci zarafinsa, amma kuma duk da wannan yana gode ma Allah akan neman da Allah ya masa. Don haka sai Allah ya yabe shi, ya ce shine annabin Allah, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah yana cewa zurriyata man hamalna ma'a Nuhin. Allah ya ce innahu kana abdan shakura. Annabi Nuhu ya kasance bawa ne mai yawan gode ma Allah. Kadiba irin kalubalen da ke cikin sa, amma kuma Allah ya ce mutum ne mai yawan gode ma Allah. Kai ko kana cikin ni'ima, lafiyar kalau, baka cikin wani ƙalubale, arziki na zuwa, amma kuma gode ma Allah ya buwaya. Allah ya gafarta mana. Bayan Allah, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari dangane da badaɗayen Allah, Annabi Ibrahim, masoyin Allah. Shi ma Allah ya ba mu labari cewa lalle mutum ne mai yawan gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya masa. Inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, kana ummatan, ya kasance wata al'umma ce, ko ya kasance wani jagora ne, kwamanda ne, qanitan lillahi, wanda yake cike da jin tsoron Allah, yana kiyaye dokokin Allah, hanifan, kuma ya karkace ma kowane addini, yana akan addinin musulunci. Sai Allah ya ce walam yakum minal mushriki. Annabi Ibrahim bai taba kasancewa cikin mushrikai ba. Sai Allah ya ce shakiran li an'umihi. Shi Annabi Ibrahim shakiran, mai yawan godiya ne, li an'umihi, akan ni'imomin da Allah ya masa.
Ijtabahu, Allah ya jarrabe shi da ababe daban-daban, wa hadahu, kuma ya shirye da shi ila siratal mustaqim, zuwa ga hanyar madaidaiciya. Allah ya yi bayansa a cikin Alkur'ani wurare daban-daban dangane da hankuri, wanda shi yake nuna maka Allah yana son masu godiya, saboda godiya su suke yi Allah yake yaban su. Kai, Allah tabaraka wata'ala ya yabi Annabi Muhammad, ko ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa shi ma ya zama cikin masu yawan gode ma Allah. Balillaha fa'bud, Allah zaka bauta ma ya kai Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce wa kun minash shakirin, ka zama cikin masu gode ma Allah. Allah ya umarci Annabi Luqman alaihi salatu wassalam, ko bawan Allah Luqman ya ba mu labari a cikin Qur'ani, yana cewa laqad atayna Luqman al-hikma, haƙiƙa mun baiwa Luqmanu hikma. Allah ya ce anishkur lillahi, saboda ya gode ma Allah. Muka ce ya gode ma Allah, ya gode ma Allah saboda ni'imomi da Allah ya masa. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Duk wanda ya gode ma Allah, to lalle ya gode ne dan kansa, amfanin gode ta dawo a wurinsa. Allah tabaraka wa ta'ala farkon wasici da yawa ainihin ɗan adam, farkon wasicin da yawa ɗan adam, ya yi mai wasici ne akan ya gode ma Allah, shi Allah karan kansa, sannan kuma ya gode ma iyayensa. Allah ya ce wa wasainal insana, mun wa ɗan adam wasici bi walidaihi, dangane da iyayensa, hamalathu ummuhu wahanan ala wahani, domin innasa ta ɗauke shi rauni akan rauni, wahala akan wahala, wa fisaluhu fi amaini, ta kuma yaye shi a cikin shekara 2. Sai Allah ya ce anishkurli, mun ba shi wannan labari ne, muka ba shi wannan umarni akan kawai ya gode mini ni farko, in ji Allah, ya gode mini don ni halicce shi, ni zaunar da shi a cikin cikin mahaifiyarsa, ya yi wa'annan kwanakin, kuma ni kare shi ya fito duniya, ni ba shi abinci, ni mai komai. Sai Allah ya ce wal walidayka, iyayenka ma ka gode musu, in ji Allah. Ka fara gode ma Allah, Allah yana son ka gode masa, kuma ka gode ma iyayenka, in ji Allah. Ya ku bayan Allah, an tambayi wani bawan Allah magabaci, aka ce malam, wai menene wato ainihin Hassan al-Basri, wani tabi'i ne, aka tambaye shi aka ce menene gode ma Allah wai? Ya ce to shi dai abin da yake fahimta, godiyar da zaka wa Allah akan idanu kadai da Allah ya baka shine ka dinga kuka saboda jin tsoron Allah. Idan ka yi wannan, ka nuna cewa lalle kana gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya maka ta idanu. Ya ce godiyar Allah da za ka yi mai ta harshe da ya baka, ka zamo mai yawan yaban Allah, ka zamo kuma mai yawan ambaton Allah. Godiyar da za ka wa Allah akan Allah ya baka zuciya shine alhaya'u, ka zamo kana jin kunyar Allah. Wanda ko ke jin kunyar Allah baya saba ma Allah. Wanda ke jin kunyar Allah dare da rana a garinsu da inda duk ya samu kansa zai kiyaye dokokin Allah. Ya san Allah yana tare da shi, ya san Allah yana ganinsa, zai ji tsoron Allah, zai kiyaye dokar Allah a kowane lokaci. Saboda me? Saboda yana jin kunyar Allah. Bayan Allah, Allah ya sanya musu kunya ta Allah subhanahu wataala. Har manzon Allah yake cewa alhaya'u min al-iman, kunya tana daga cikin alama ta imani. A lokacin da ka ga ɗan adam bai da kunya, to wallahi alama tana nuna bai da imani. Shi kan komai na aiki, har ma za ka na buɗe baki cewa kai, ni wallahi ban da kunya. To da ka ce baka da kunya, kawa kanka illa, don ana son mai kunya. Kuma wanda ke kunyar Allah lalle yana jin kunyar mutane. Wanda ko ka ji baya jin kunyar mutane, wallahi ko Allah baya jin kunya. Allah ya sanya mu cikin mahujin kunyarsa. Ya ku bayan Allah, a taƙaice akwai ababai guda biyu da suke taimaka muna wajen mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara gode ma Allah akan ni'imomin da ya mana. Abu na farko shine kullun mu riƙa dubin wanda mun ka hiya, mu riƙa dubin wanda yake ƙasa gare mu, kar mu dinga dibin wanda a sama gare mu. Manzon Allah ya ce ku dinga dubin waɗanda a ƙasa gare ku, domin wannan shi zai ba ku dama ku gode ma ni'imar da Allah ya muku. Kar ku dinga dibin wanda a sama gare ku, wannan zai sa ku ƙanƙanta ni'imar da Allah ya muku. Kana ɗan jarin ka na naira 500,000, to ka dinga dubin ga wani can ko jarin 100,000 bai da. Da kadi bai sai a ƙara gode ma Allah. Amma in ka dinga cewa kai jiwa ne wallahi an ce bana ya samu riba miliyan 100, to kai sai ka daga nan kamar Allah bai ma komi ba.
Manzo Allah ce ka riƙa dubin wanda aka gare ka, zai sa ka ainihin girmama ni'imar da Allah ya maka. In kana dubin ko wanda sama gare ka, to lalle ba za ka gode ma ni'imar da Allah ya maka ba. Wannan abu na farko shi zai taimaka ma wajen ka gode ma ni'imar da Allah ya maka. Ka dinga dubin wanda ka hiya, ga wani nan bai da ma sana'a, kai kuma Allah ya baka, kana zuwa ka samu abin da kaci kuma ka taimaka ma wani. Abu na biyu, kullum ka kaddarta a cikin zuciyarka cewa wannan ni'imar da Allah ya maka, wallahi mas'ulun, kai abin tambaya ne gobe alkiyama akan wannan ni'imar da Allah ya maka. Idan kana dubin wannan, to sai ka ƙara gode ma Allah da wannan abin da Allah ya baka. Allah yana cewa thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Gobe alkiyama Allah zai tambaye ku dangane da dukkan ni'imar da Allah ya muku. To dubin wannan da kallon wannan zai ƙara sa gode ma Allah. Ashe watan wata rana za a tashi dukkan abin da Allah ya min ni'ima Allah zai tambaye ni. To wannan zai sa ƙara gode ma Allah. Abu na uku, roƙo da addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu akai, ya ce bayan kowace sallar farilla mu yi wannan addu'a, Allah zai taimake mu wajen gode ma Allah. Kuma shi manzon Allah ya nace akan haka har ya bar gidan duniya, yana cewa Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, ka taimake ni akan gode maka. Allah, ka taimake ni in zamo bawa mai yawan gode maka. Kuma Allah, ka taimake ni a inni ala shukrika, Allahumma inni ala dhikrika, Allah ka taimake ni wajen ainihin in zamo mai yawan ambatanka, wa shukrika, kuma Allah ka taimake ni in zamo mai yawan gode maka, wa husni ibadatika, kuma Allah ka taimake ni in zamo mai yawan kyautata bauta zuwa gare ka ya Allah. Wannan addu'a annabi yana yin ta bayan sallar farilla kowace iri. Kuma dukkan wanda ya dace da wannan ya ci gaba da yi, Allah zai taimake shi ya zama mai yawan gode ma Allah. Kuma abin da ake samu wajen gode ma Allah na garaɓasa da ƙarin samun ni'iman nan da kake akan ta, Allah ya ƙara maka, kuma Allah zai ƙara maka. Don Allah ya ce wa idh ta'adna rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangijinka ya izini, ya yi kuwa ya shela cewa lalle in kun gode ma Allah akan ni'imar da ya muku, wallahi Allah zai ƙara muku. To in ka kiyaye wannan addu'a, Allah zai ƙara ma akan ni'imar da gare ka. Da sauran ababe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin watan nuna mana. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, kuma Allah ya